In akwai ayar da ka haddace ka ja, in babu ka ce to malamai sun yi bayani. Ko ba su yi bayani ba? Malamai sun yi bayani. Idan mai imani ce ta ji wa'azi sai ta baka haƙuri, sai ta tuba, sai a gyara aure, sai ya ci gaba. To lokacin sai a rashin sa a samu mai kunnen kashi da bata jin wa'azi, sai ka gama wa'azin gaba ɗaya ta ce sannu Abubakar Mahmud Gumi. Akwai wacce ja mata aya zai fassara, ta ce dakata in fassara maka. Dama tana zuwa islamiyya, ta fassara ayar yadda Ibnu Kasir ya fassara ayar. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba sai kuma me? Kaga wannan bata jin wa'azi. To idan bata jin wa'azi, an mata wa'azi, an mata wa'azi bata gyara ba, har yanzu Islam bai ce ka sake ta ba. Islam bai ce me? Sai Allah ya ce to ga option na gaba, wahjuruhunna fil madaji, ku kaurace musu a wajen kwanciya. A wajen me? Amma annabi ya ba da sharadi, kaurace mata a wajen kwanciya ba hotel zaka koma ba. Annabi ya ce wala tahjur illa fil bait, kar ka kuskura ka kaurace wa matarka sai a cikin ɗakin ta. Idan zaka mata hijira, a ina zaka hijirar? A cikin ɗakin. Ya ake yi wa mace kaurace wa mace a ɗaki? Shine in kuna kwance sai ka juya baya, ka kalli bango, ka sha mur, ka ƙi magana. In ta taɓa ka, ka kaɗa hannunta ka ce rabu da ni. Ka yi abusan gandare na, ka tsime yadda ka san burtai a Sambisa Forest. Idan ranka ya ɓaci ma kana ya ƙaurace wa gadon gaba ɗaya ma ka dawo ƙasa. In wuyanka ya ciwo kuma wannan kai ka san yadda za ka yi zuwa da zafi. Idan tana son ka, ta ga yadda kake ƙaunarta, kake son ta, kake ba abin da kake son kallo kamar ita, yau ka juya mata baya ko kallon ta baka so ka yi. Malamai suka ce to yadda za a yi, ya yi kyau. Aka ce wazin an yi a daidai, mata suna sama suna ji. Idan ta ga haka, in mai imani ce, sai ta ce kai gaskiya ban kyauta ba, kaga duk yadda mutumin nan yake so na, amma yau na yi frustrated din shi, na yi provoking nashi, ko kallo na bai so yi, bari in ba shi haƙuri. Da ta baka haƙuri sai ka huce. Su mata dama Allah ya sa musu muryar su albarka. Duk yadda ka fusata, in matarka ta zo ta durƙusa gaban ka ta ce mai gida ba shakka ban kyauta ba, ban maka adalci ba, amma na gane kuskure na, ina roƙonka don girman Allah ka yafe mu. Wallahi zaka ji zuciyarka ta yi sanyi. Idan ƙwararriya ce ma hada ɗan kuka kuka za ta fara. Sai kana zaune ka ƙi kai mata magana, sai ka ji ruwan sama na ɗigo maka daga sama. Sai ka yi haka ka ɗaga kai sai ga ashe ita ce. Sai ka gyara zama, hawa me haka? Ta ce to dan me ba zan yi kuka ba? Mai gida na kai ne aljanna ta, kuma a ce na ɓata maka rai, to ta ina zan bi shiga aljanna? Don Allah kai haƙuri ka yafe mu. Ƙauracewar ka ta yi amfani ko ba ta yi amfani ba? Ta yi amfani. Idan mai ilimi ce ma ba sai ta baka haƙuri ba. Ba ka juya baya ba, sai ta je ta sheƙa wanka, ta samu wani body spray ta fesa, ta samu wasu kaya transparent ta saka, ta kawo wani turare na fita arziki, ta ɗabi makeup, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga hawayen masoyi. Idan ta zo sai ta kwanta a bayanka, ba za ta maka magana ba. Wallahi ba za ka yi bacci ba. Ƙarya nake. Sai kai kaɗai kana ta ɗan mutsu mutsu da ƙafa haka. To baka magana ce sai ka fara magana. Ka ce Talatu, da ce mai gida takobin daga.
Yanzu abin da kike a gida da ke kyauta. Da mai gida ka samu mata masu rauni ne, haƙuri ake da mu. Ne ke na abin ya dame ni, duk haƙurin ka na yau na ƙure ka. Dama mai haƙurin aka ƙure shi sai abin da Allah ya yi. Ayi haƙuri mai gida. Saurara ni billahi lazi ba abun adalci. Ko da an yi magana ce ina da saurin fushi, to ai ba saurin fushi kaɗai nake da shi ba, in ma na yi fushin ina da saurin hucewa. Rigima ta kare ko ba ta kare ba? In aka saka kwanta sai ta ɗan biyo kusa da kai, sai ka ji wani ƙanshi ya ɗan goge ka yayi sama kan gado, to ba za ka yi bacci a ƙasan ba. Akwai wani malami da matarsa ta ɓata masa rai, ya ƙi mata magana, zai fita ta shirya masa breakfast ta komai, ya ƙi ci abinci. Ya dawo ya samu ta masa abinci irin wanda yake so, ya dai daure ɗan ci kaɗan. Ta gyara ɗaki, ta sa turaren wuta, ta gyara ko'ina. Ya ƙi mata magana, ya je hau kan abu gado ya kwanta, ya ma fasa ya sauko ƙasa, ya kwanta a ƙasa, ba ta ce mai komai ba. Ta sha ado, ta sha turare, ta ɗan bi ta kusa da shi ta wuce kan gado, sai kasa bacci. Can tsakar dare ya ɗauka ta yi bacci, sai ya tashi saɗaf saɗaf sai ya haye kan gado. Ashe ba ta yi bacci ba. Sai da ya kan gado ta ce, a mai gida ka huce ne? Ya ce ban gane ba. Ta ce na ga ka hawo kan gado da kana kwance ƙasa. Ya ce ke saurara, ba na son rashin hankali. Wa ya ce miki hawa ne? Namiji mai kifa ne. Ba hawa kai ba. To ya kai da kana ƙasa, yanzu ga ka akan gado, kuma ka ce baka hau ba. Ya ce to in dole sai an gaya miki, to ba hawa ne ba, faɗowa ne. Ko taɓa ganin da aka faɗo daga ƙasa zuwa sama? Daga ina ake faɗowa? Shi yasa Qur'ani ya ce kar ka bar ɗakin, domin ka riga ka bar ɗakin duk adon da ta yi da kwalliyar da ta yi tana so ta baka haƙuri, wannan chance ɗin an yi blocking nashi. To in ta gadara ce ba ka kaurace masa ba, sai ta ce Allah ya iza ƙeya annabi ya jago shi, ko ta ce Allah ya raka taki gona. To wannan ya za a yi da ita? A sake ta? Allah ya ce har yanzu ne kada sake ta tukun, ba zo wurin ba. Allah ya ce wadribuhunna, a nan an yadda miji da ki matarsa. Amma wani irin duka dan mazaje na kuke makalewa ku yi mace dukan tsiya, wata a karya mata kashi, wata a fasa mata fata, wata a kumbura jikinta, a ce Allah ne ya ce wadribuhunna. Ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Da aka ce ku dake su, malamai suka ce darban gaira mubarrahin, dukan da ba zai cutar da ita ba, ba zai kumbura mata fata ba, ba zai ji wa kashinta ciwo ba, ba zai fasa mata jiki ba, ba zai cutar da ita ba, na ladabi da ƙauna da soyayya. Kuma nan ma annabi ya ce wala tadribil wajha, kar ka kuskura kamar fuskarta. Haramun ne mutum ya mari fuskar matarsa. Akwai wanda wani zai falla matarsa da mari sai ya yi bismillah, wai ya gane sunna, saboda haka bismillah Allahu akbar, sannan sai ka ce zai jefi shedan, wai matarsa ce zai falle da mari. Wani har bulala yake da ta zana matarsa in ta masa laifi. Idan aka samu wannan ya ku yan uwa musulmi, ba addinin musulunci aka samu shi ba. Uwa saboda sanda take wa ɗanta, wani lokaci sai ta dake shi amma ta koma tana kuka, ta fi ɗan jin zafin dukan. Irin wannan soyayyar ake so a samu tsakaninka da ita. To an kawo wannan matakin duba ta gyara ba, ta ce kayi ka gama. A sake ta, Allah ya ce har yanzu kana sake ta. Lokaci bai yi ba. Lokaci bai yi ba. To ya za a yi ya Ubangiji? Sai Allah ya ce wa in kiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
In yurida islah.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Allah ya ce idan har an kawo wannan mataki ana ganin fa ga aure yana tangal-tangal zai watse, ya ya kamata ku yi? Allah ya ce fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai a je cikin iyalan matar, danginta, ƴan uwanta, iyaye, sai a samu dattijo mai natsuwa, mai fahimtar lamurra, sai a ɗauko mutum ɗaya. Shi ma mijin cikin danginsa da ƴan uwansa iyaye, Sai a samu wani dattijo shi ma mai natsuwa, mai fahimta, sai a kawo. Yanzu an samu mutum nawa? Biyu. Ɗaya daga ɓangaren wa? Miji. Ɗaya daga ɓangaren mata. Wato shi ake cewa arbitration. Wayannan mutane guda biyu sai su zauna da su da mijin da amarya, su huɗu kawai. A ce, "E kai, gaya mana menene matsalar da ke tsakaninka da ita?" Ya ce tana yin kaza, tana yin kaza, na yi na yi ta daina, ba ta daina ba, tana kaza, ta duk ya gama lissafawa. Bayan sun saurari shi, a ce, "Ke kuma menene matsalar ki?" A ba ta fair hearing. Ta ce, "To ai shi ma yana mun kaza, yana mun kaza, yana mun kaza." A ƙirga damuwar. Yanzu an ji damuwar mijin, an ji damuwar matar. To a lokacin sai su kwatanta su ga yadda matsalar ta kawo ɗin nan, auren zai iya gyaruwa su ci gaba da rayuwa?
Na'am.
In zai iya gyaruwa, to shi mijin sai a nuna masa kurakuransa, a ce ya gyara. Ita matar a nuna mata kurakuranta, a ce ta me? Ta gyara. A ce ku yi haƙuri, ku je ku sake jarraba zama mu gani. Idan ko suka ga abin ya kai matuƙa, dan aka ce za a ci gaba da zama akwai cutarwa, ko mijin zai cutu, ko matar za ta cutu, ko ba a samu wata hanya da za a iya magance wannan cutarwa ba, to a lokacin su ce, to nan muna ba da shawara zaman auren nan ba zai yi ba, a kashe auren nan. Sai su recommending shika wa miji cewa ya saki matar.
Na'am.
Yanzu kowa ya san matsalar, ba a dugugure ake tafiya ba. To yanzu an zo maganar saki. To in an zo maganar sakin, ya za a yi shi? Sai Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqatumun nisa.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Yawwa.
وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Anan sai Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Malamai suka ce an kira sunan annabi amma ba annabi ake nufi ba. Wa ake nufi? Wal murad ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Mu al'ummar annabi ne ake so a yi magana da mu, sai aka yi magana da mu ta hanyar mai gida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da aka ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, sai aka ce idza dallaqatumun nisa, idan za ku sake mata. Sai ba ce idan za ka sake mace ba, saboda ba shi ake so a yi addressing ba. Wa ake addressing? Al'ummar ne. Shi yasa sai aka kawo shi da jami'i, aka ce idan za ku sake mace. Allah ya ce to ga ka'ida, mun ji komai ya gagara gyaruwa, yanzu za a kashe auren. To wajen sakin nan, fatalliquhunna li iddatihinna, ay fatalliquhunna li iqbali iddatihinna, ku sake su yadda kai tsaye za su fuskanci iddarsu. Ya ake sake mace yadda kai tsaye za ta fuskanci iddata? Akwai ka'idoji.
Na'am.
Ka'ida ta farko, sai a fara bincikawa, tana jinin haila ko ba ta jinin haila? Ba ta jinin haila, to Allah ya yarda a sake mace lokacin da ba ta jinin haila.
Na'am.
A tana jinin haila, haramun ne a sake mace tana jinin haila. Da ka sake matarka tana jinin haila, ka yi sakin bid'a. Kana kiran kanka Ahlus sunna, amma ka yi saki na me? In ka ga wani ka ce ka ga dan bid'a, to kai ma da kai ciki, kai ma rajulun fika bid'a. Ba a sake mace tana jinin haila. Ahlus sunna, ku kiyaye wannan. Hadisi ya inganta, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa sake matarsa tana jinin haila.
Amin.
Tana jinin haila sai ya sake matar shi. Bai san wannan hukuncin ba. Mahaifinsa Sayyidina Umar sai ya je ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ɗana Abdullahi ya saki matarsa, amma ya Rasulullah tana haila. Manzon Allah hankalin sai tashi, ya ce ya za ku yi wasa da sunnata tun ina raye? Murhu falyuraji'ha, Maza ka je ka bashi umarni ka ce in ji ni ban yadda da wannan sakin ba, ya dawo da ita. Bayan ya dawo da ita, ya jira har sai wannan hailan tata ta ɗauke, ta samu tsarki. Bayan ta samu tsarkin ma, ya jira sai ta ƙara yin wani jinin hailan. Bayan ta ƙara yin jinin hailan, ya jira shi ma wannan jinin hailan sai ya ɗauke. Da daga nan in ya ga dama ya sake ta, in ya ga dama ya ci gaba da riƙe ta da kyautatawa. Wannan yasa sai na Umar ya dawo ya faɗa wa Abdullahi dan Umar cewa a dawo da mai da matar, domin shari'a ba ta yadda a saki mace tana jinin haila ba. Ban sani ba ko an gane wannan ka'idar. Na'am. To yanzu ka bincika ka samu ba ta jinin haila, sai ka sake ta. A nan ma akwai ka'ida ta biyu. Mun ji yanzu ba ta jinin haila, kwanaki ta yi haila, hailan ta ɗauke. To daga ranar da hailan ta ɗauke zuwa yau da kake so ka sake ta, kun taɓa yin kwanciyar aure tare? Eh, kun taɓa yin kwanciyar aure tare, to haramun ne ka sake ta. An gane karatu? Ba ta jinin haila, da ta yi jinin haila amma ya ɗauke, yanzu tana cikin tsarki ba ta mai jinin haila. Amma daga sanda wancan jinin hailan ya ɗauke zuwa yau ka taɓa kwanciyar aure da ita, to haramun ne ka sake ta. Shari'a ba ta yi da wannan ba, bid'a ne, bid'a ne. Ya za ka yi? Sai ka jira har sai wani jinin hailan ya zo. In jinin hailan ya zo kuma haramun ne ka sake ta tana jinin haila. Sai ka ci gaba da jira har sai jinin hailan ya yi me? Ya ɗauke, ta samu tsarki. To kamin kai kwanciyar aure da ita sai ka sake ta. Wannan ita ce ƙa'ida ta me? Ta addinin musulunci. Akwai matan da ya halatta a sake su suna jinin haila. Wannan sai general rule, yana da exceptions. Mace ta farko, mata sun kasu kashi biyu. Akwai matar da in tana da ciki ba ta yin haila, su ne mafi yawan mata, in suna ciki ba sa me? Amma akwai matar da tana da ciki kuma za ta yi haila. To idan matar da takan yi haila ne idan tana da ciki, kuma yanzu tana da cikin amma dai tana yin haila, to idan ka sake ta tana cikin wannan jini na haila, babu laifi, baka saba wa Allah ba, Allah ya yi. Saboda mace ce mai ciki, sai dai duk da tana ciki, cikin baya hana ta yin haila, baya hana ta yin al'ada. An gane wannan?
Na'am.
Mace ta biyu, idan ka tuhumi matarka da cewa tana yin zina, ta ce ƙarya kake, aka je kotu, aka sa kuka yi rantsuwa, aka kashe auren. To ko tana jinin haila, bayan kun gama rantsuwa za a kashe wannan aure, ya riga ya mutu. Jinin haila ba zai hana mutuwar wannan auren ba.
Na'am.
Mace ta uku, haka nan ka kaura cewa matarka ka daina kwanciya aure da ita, ta kai ka ƙara kotu, alƙali zai baka wata 4, ya ce kamin wata 4 ki dawo, kan ka ka tabbatar da cewa ka koma ka ci gaba da kwanciya da ita. In bai gyara ba ki zo ki gaya mu. Yanzu wata 4 ya cika baka gyara ba, ta sake dawowa kotu ta gaya wa alƙali, shari'a ta ba alƙali dama ya kashe wannan auren.
Na'am.
Ko da tana jinin haila, ya halatta alƙali ya kashe wannan auren a daidai wannan lokaci. Mace ta huɗu shine matar da mijinta yana kyautata mata, yana lura da ita, amma ba ta son shi. Kun san mace in ta ƙi namiji sai abin da Allah yi. Duk kirkin da zaka mata ba ta ganin shi, ba ta son shi. Ƙarshe ta kai ƙara kotu, aka ce bai ciyar da ke da ta ce alƙali komai yana mu, matsalar da aka samu ban ƙaunar shi a raina, ko ganin shi ban so yi, amma duk abin da ka sani na kyautatawa mutumin kirki ne yana mu, sai dai ba soyayya tsakanin da shi. Alƙali sai ce to abin da ya baki sanda zai aure ki, ki maida mashi, ko duka ko wani ɓangare nashi, gwargwadon abin da mijin ya ce ya amince. Idan kika maida mashi, to yanzu kin fanshi kanki, shi ake cewa kul'i. To auren ya mutu, za a kashe wannan aure. Shi ma koda tana jinin haila, ya halatta a kashe auren. A wayannan cases din su ne ake kashe auren mace tana jinin haila. Amma in ba ɗaya daga cikin wannan cases din ba, da an saki mace tana haila, an samu me? An samu sakin bid'a.
Shine fatalliquhunna li'iddatihinna. Sai Allah ya ce wa ahsul idda. Ku tsaya ku lissafa idda, ku kiyaye ta. Ku yi me? Ku kiyaye ta. Menene iddan? Suratul Baqara: wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Allah ya ce mata idan aka sake su za su yi zaman idda, ba za su yi aure ba, salasata quru, qur'i uku. Menene qur'i? Wasu malamai suka ce shine jinin haila. Kenan ba za ta yi aure ba sai ta yi jinin haila sau nawa? Sau uku. An gane wannan? Wasu malamai suka ce a ba jinin haila ne ƙur'i ba. Menene ƙur'i? Suka ce al'adharul lati bainad damaini, tsarki da ke tsakanin jini guda biyu shi ake cewa ƙur'i. Kenan idan aka saki mace sai ta zauna ta yi tsarki guda nawa? Tsarki guda uku. Menene bambanci tsakanin na farko da na biyu? Ga bambanci. Idan mun ce jini ne ƙur'i, sai aka saki mace yau, sai jininta na haila ya zo, sai mu ce me? Ɗaya. Ko? Jini ya ɗauke ta samu tsarki, sai jini ya ƙara zuwa, sai mu ce nawa?
Biyu.
Biyu. Sai ta samu tsarki, sai jini ya ƙara zuwa, sai mu ce nawa? Uku. Da ta samu tsarki sai a ɗaura mata aure in ta samu miji. To amma a ƙauli na biyu da muka ce tsarki ba jini ba, kenan idan aka sake mace yau sai jininta ya zo, ba za mu ce ɗaya ba, sai mu ci gaba da jira. Sai jinin ya ɗauke ta samu tsarki, sai mu ce nawa?
Ɗaya.
Ɗaya, tunda mun ce tsarki da ke tsakanin jini guda biyu. Idan jini na biyu ya ƙara zuwa, ba za mu ce biyu ba, sai mu jira sai ta samu tsarki, sai mu ce nawa?
Biyu.
Biyu. Idan jini na uku ya sake zuwa, ba za mu ce uku ba, sai mu jira sai ta samu tsarki, sai mu ce nawa? Uku. Sai jini na huɗu ya zo, to sai mu ce ta kammala idda. Daga nan ana iya in ta samu miji a ɗaura mata aure. Ba sai ba ko an gane bambanci tsakanin wannan fatawa guda biyu. Wannan bambanci ne tsakanin malamai. Duk abin da fahimtar ku ya baku kuka aiki da shi, in Allah ya da daidai ne. To shi yasa Allah madaukin sarki ya ce fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. To ku saurara ku ji. Sai Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku. Malamai suka ce idan Allah zai kafa doka sai ya fara da ku ji tsoron Allah, ko bayan ya faɗi dokar ya biyo bayan ta da ku ji tsoron Allah, to dokar tana da girma kuma tana da wahala kiyayewa. Ya Allah, wace doka kake so ka kafa mana ka fara cewa mu kiyaye ka? Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, rabbakum, ubangijinku. Sai Allah ya ce ga dokar, idan kuka sake mata,
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku kuskura ku sake mace sannan ku fidda ita daga cikin ɗakin ta, inji Allah. Kar ku yadda ku sake mata ku fidda su daga cikin ɗakunan su. Allah ya ce ban yadda ba, kuma ku kiyaye ni, inji Allah. Ku kiyaye saba mai, inji Allah. Kar ku kuskura ku taka wannan doka, inji Allah. La tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku sake mace ku fidda ita daga cikin ɗakin ta, wai ta tattara ta tafi gidansu. Gidan wa za ta tafi? Wani yana watso kayan mace waje, yana tattara kayanki, ki tafi gidan ubanki. Wa ya gaya maka ita za ta tafi gidan ubanta? Allah ya ce ta zauna a ɗakin. In baka da wani ɗakin, ka tattara kayanka ka koma gidan ubanka kai. Allah ya ce wallahi bai da ba. In ka sake mace dole ka barta ta zauna a ɗakin ta ta idda, kuma in tana iddan nan dole ka ci gaba kawo shinkafa, ka kawo masara, ka kawo taliya, ka kawo tattasai, tumatir, manja, man gyaɗa, madara, bombita, milo, gudi-gudi. Da shawarma duka ka kawo. Duk abin da ka saba yi mata kamin ka sake ta, ba abin da zai tsaya. Sabulun wanki, sabulun wanka, kuɗin kitso, komi za ka bata. Maganin sauro.
Shelters ka kawo ta fesa. Ba ce dan ka sake ta a bar sauran su rinka wasan kura akan ta ba. Duk abin da ake mata na kula da ita, a ci gaba da kula da ita. A ina? A gidanka, a ɗakin ta. In shi kenan ɗakin ka koma gidan haya. Kuma ka ci gaba da supply. To waye ke ka sake ta? Kada ku kuskura. Ya ke baiwar Allah, idan mijinki ya sake ki ya ce tattara kayanki ki bar gidanmu, ki ce ba inda zan je. Allah ya ce in zauna in idda a nan, kuma a nan zan yi. In ya tada rikici, maka shi kotu, kai shi kotu mu shari'ar musulunci. Duk alƙalin da ya san shari'ar musulunci zai tilasta mashi ya barki ki ya idda ki a ɗakin ki.
Gaskiya.
Allah ya ce wala ya kharujna. Ke kuma mijinki ya sake ki, ya ce ki zauna ɗakin ki ki idda, ki ce Allah ya sauwaka, dan ni ce mara zuciya, an sake ni kuma in zauna kin shoyi su min dariya, billahi lazi ba wanda ya isa, ani ma da gidan ubana didi didi didi. To ke kuma kin zama yar wuta. Allah ya ce karki kuskura ke kuma, dole ki zauna. Mai dariya Allah ya bashi sa'a. Kare miki dariya a nan duniya da miki dariya a lahira ya ganki a wutar jahannam. Zauna a ɗakin kiki idda, in ji Allah. Kwanaki wani yaro ya bugo min waya, Allah gafarta malam, mutane fa har yanzu ba su gama gane sunna ba. Dan shi to ai gane sunna wahala ne da shi. Mu din ma a hankali a hankali muke ganewa. Akwai sauran aiki, Allah gafarta malam, sai yi wa mutane wa'azi. Nace muna iya bakin ƙoƙarin mu. Allah dai ansa. Me ya faru? Yace a mata ta ce na sake ta, wai ina ganin ubanta Ahlus sunna ne, yanzu naje idda bata kare ba, naje zan dawo da ita, uban ya ce ba za ta dawo ba. Nace ban gane ya ce ba za ta dawo. Ya hana ta dawa. Nace ban gane ya hana ta dawa ba. Tana ina? Tana can gidansu. Nace aka ta je gidansu. Nace me kai ta gidansu har wanda? A ina ka ce ta zauna?
Gidan.
A ɗaki. Nace ya ake ka fidda ita daga ɗakin ta ta tafi gidansu? Billahi lazi malam, da ka san abin da taman da ka ga ni ma ka ce na iya bakin ƙoƙari na. To daga nan daga ga daurewa. Nace eh lalle ba fahimci sunna ba, magana kai zo na fahimce ta, amma cikin wanda ba su fahimci sunna ba kai kana sahun gaba. Waye ce ka sake mace ta koma gidansu ubanta ne zai ci da ita ya shayar da ita? Nace tunda ta koma gidansu buhun shinkafa nawa ka taba turawa? Bai taba turawa. Buhun sama bita nawa ka kai da katan na taliya bai kai ba. Nawa ka aika kuɗin cefa ne? Ka taba siya mata sabulu? Nace kawai katan banza ka kore ta ta koma gidansu ubanta na ɗaukar nauyin su, sai yanzu ka zo fiki fiki ka ce wai ka gane suna ka dawo da ita. Nace wallahi ni ne ubanta, faskare zan samu in karya ma kafar baya. Gobe ka ƙara dawo. Ina ka samu wannan? Ke kuma ki zauna a ɗakin kin ji Allah. Kar ki ce za ki fita. Kama an tambayi Allah, ya Allah me yasa ka ce ta zauna a ɗakin ta ta idda? Allah ya ce la tadari, ba ku sani ba. Yanzu fushi ne kuka yi. Wataƙila daga baya za ku huce. La'alla Allah ya yuhdisu ba'da zalika amra. Allah kuma ya fara da wani sabon lamari, ku huce ku sake daidaitawa, ku dawo ku ci gaba da zama. Shi yasa Allah ce kar ta koma gida, ta zauna ta idda ina ɗakin ta. Idan sakin saki ne da ke da komai yake da restoration, akwai dama da ake da ita da za ka iya dawo da matarka. In ka sake matarka tana gidanka, za a je dai kawai ba iyayen labari, a samu shaidu a kafa. Baba eh wance Allah ya kawo ƙarshen auren mu da ita, mun bi duk hanyar da za mu bi dai abu ya gagara. To amma aure kamar yadda yake da rai, duk abu mai rai wata yana iya mutuwa. Amma ta bi sunna, ta ce za ta zauna ɗakin ta ta idda. Ni ma na amince saboda haka sunna haka ta ce. Kuma ina baka tabbacin zan ci gaba da lura da ita da dukkan kula har zuwa ran da za ta kammala idda. Dattijo ce to Allah maka albarka, Allah ya daidaita ku, tashi ka tafi. Ba shi kenan ba? Daga ranar har ta gama idda an kace ka dawo da ita, duk duniya ba wanda ya sai hana. Allah ya baka fawa. Shi yasa aka ce mata rinka yawan yin kwalliya idan ta ga idda ta kusa ta kare. In ka dawo ka shigo ka ganta ta sha kwalliya, ta sha ado, ta kame akan kujera, tana jin kira a handset. Idan ka zo ka dan sace kan lokaci, kai ana magana sakin wawa ba kada zamani ne wawan. Kaga yanzu an raba maka hankali ko? Ayyo guda mahauta guda biyu ce an raba masa hankali.
Sai kana dan sa ta kallon ka, ce kai me kake kallo na haka? To ba da daman kalle ke, baka da daman ka kalle ni, ni mata ka ce. To kin gama idda ne? In yau nace na dawo da ke, akwai wanda ya sai ya hana. Ka dawo da ni, ka isa kai ma ka fara. To na dawo da ke in ga wanda ka fada ko baka fada ba. Dama me ake so? Dama abin da ake so. Shi ne abin da ake so. Malamai suka ce ba ma sai ka yi mata magana ba. Kana iya dawo da ita practically. Ka zo ka same ta kawai tana zaune ta shi ado, ka ɗan lallabo ka mata kiss a kuma to iyut. Dan ta ce lafiya, ka ce ai shikenan an gama. Shikenan ta zama matarka. In ba matarka ba ne ya hada ta gaba da kiss a kuma to? Me yasa ka mata? Shine ka dawo da ita zama matarka, shi yasa ka mata kiss. So practically ka dawo da ita. Malamai suka ce amma idan kuka haɗu da cikin duhu, an ɗauke wuta, zaka shiga, ita kuma tana fitowa, sai kuka yi karo kicibis. Sai ka riƙe ta, wace ce? Ta ce Talatu ce. Ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka sake ta. To bata dawo ba. Amma da kuka kicibis kana riƙe da ita, wace ce? Ta ce Talatu ce. Ka ce Talatu? Ta ce eh. Ka ce ikon Allah. To shi ke da Allah ya ikonsa ta dawo. Sanda ka fara karo da ita kake riƙe da baka san ba matar ka bace. Ko? Yanzu na faɗa maka wace ce? Talatu ce. In baka dawo da ba, ya halatta ka ci gaba da riƙe ta? To dan wannan dan minti ɗaya da ka ƙara kana riƙe kana ikon Allah. To waya aka yi haka har muka yi karo? A shikenan kawai ta riga ta dawo ta zama matar ka wannan lokaci. Shine la tadari la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Ba ku san me Allah zai farar ba daga baya. Ku yi haƙuri ku bi sunna. Sau da dama sai ku ƙi sunna kuma daga baya abin ya zo ya dame ku. Wai mace ta baka haushi ka ce ka sake ta saki uku, me ya zafi? In ka sake ta saki ɗaya kace ba za ka dawo da ita ba, duk duniya ko wanda sai dawo da ita? Sai wa? Sai kai. To dan me ba za ka dan bar wannan canjin ba, baka san me zai faru ba. Wannan zuciyar mai saurin canjawa. Wai sai daga baya zo yana cewa to Allah gafarta malam, fusata ne. To ka faɗa min wanda amarya ta masa girki kawai yana shan girki ana dariya ana tafawa ya ce ya sake ta. Dama dole sake matarsa ba ya fusata ba ne? Wanda hujja ce? Kuma ba sunna ba ne kai ka zama dan bid'a wai saboda an baka haushi wai bari karama ka sake ta saki uku. Ba saki uku ba, ko saki ɗaya da rabi haramun ne kai wa matarka. Kace na sake ki saki ɗaya da rabi. Bid'a ce. Balle saki nawa? Balle saki uku. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
Yawa.
وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Yawa.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Sannan.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Yawa.
إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ba fasara wayannan ayoyin zai yi duka ba, babu da lokaci. Amma bari ku ci. Allah ya ce fa iza balagana ajalahunna. Yanzu ta zauna gidanta za ta yi idda, kana ci gaba da lura da ita. Idda ta kusa ta ƙare. Idda tana me? Dab da ƙarewa. Sai Allah ya ce to yanzu yana baka last chance. Fa amsikuhunna bi ma'ruf. In kana da sauran sha'awar zama da ita, to ka dawo da ita da kyautatawa. Ka zo ka ce wance gaskiya na yi tunani da goma babu alheri a ciki. Gashi Allah ya azurta mu da yara. Wa'annan yara in muka rabu ya za su rayu? Ko na auro wata mace ba za ta yi lura da su kamar da ke wasu za ki lura da su. Ke kuma duk inda kika je hankalinki na kan wa'annan yara. Ƙarshe ma ki ta rigima da mijin saboda tunanin ki na kan yayanki. Don Allah mai haƙuri mai yafe wa juna mu ci gaba da zaunawa, na dawo da ki. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Idan kuma kaga a'a ka dai haƙura, Sai Allah ce au fariquhunna Bi ma'ruf, to ka rabu da ita da kyautatawa.
بمعروف.
Ya ake rabuwa da ita da kyautatawa? Macen da aka saka, Allah ya ce a jiyar da ita daɗi kala biyu. A Suratul Baqara Allah ya ce walil mudallaqati mata'un.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المحسنين.
Sannan can gaba sai sake tsallakawa wa matti'uhunna.
ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المتقين.
Sai ce. Jiyarwa daɗi kyautatawa mace da ake so a yin an sake ta kashi biyu ne. Na farko shine wanda tana yin idda, shine muka ce ka barta ta zauna ɗakin ta, ka ciyar da ita, ka lura ita. Wannan wajibi ne. Menene wajibi ne? Dole kai, haqqan alal muttaqin. To akwai kuma yanzu auren ya mutu, ta kammala idda, za ku rabu da ita, shine au fariquhunna bi ma'ruf da aya ta baya muka karanta. Shi kuma haqqan alal muhsinina, haƙƙi ne ga masu kyautatawa. Menene haƙƙi ga masu kyautatawa? Yayin da zaka yi ban kwana da matar da ka saka. To yanzu ta riga ta kammala idda, za ta bi gida. To sai ka je kasuwa, sai ka samu 'yan turamen atamfa guda uku ko guda huɗu gwargwadon wadatarka, da ɗan leshi ɗaya, da 'yan shadda gezina guda ɗaya, da 'yan takalma, da 'yan sabulai, da 'yan underwears, da abubuwan da za ta buƙata na rayuwa. Sai ka siyo akwati, ka haɗa mata akwati kamar za ka wa 'yan ƙarama amarya haka. Inda hali ka ɗan haɗa ɗan kuɗi a ciki. In kana da wadata kamar din sai kun sanata, sai ka ɗan sa ko 'yan miliyan 10 haka ciki. Idan kuma ka yi almajiri ne iri na, to sai ɗan sa 500,000 haka. Almajiri ke gwargwaron wadatar ka. Sai ka zo ka same ta: wance, eh, auren mu da ke yau shekara kaza, kuma wallahi ba zan iya tuna iya alheran da muka kika mun ba a lokacin da muka zauna. Ga yaya Allah ya azurta mu da su, to amma Allah ya kawo ƙarshen auren mu. Wannan kaddara ce daga Ubangiji. Kuma yanzu ga kin kammala idda, zaki koma gida. Bai kamata daga komawar ki gida ki fara dora wa baba nauyi ba. Ga wannan dan cefanen da na yi miki, ga dan wannan kuɗin, ki je ki fara zawarci da su. Kuma karki wahala kwashe kayan ki, zan kawo mota da za ta ɗebe kayan kamar yadda na ɗauko su. Sannan zan kawo mota da za ta mai da ke gida da wannan tsarabar da na miki. Kuma Allah ya sani ina miki addu'a, Allah ya miki albarka, Allah ya baki miji na ƙwarai da za ku yi zaman lafiya tare da shi. Sai ka ɗauke ta, sai ka kai ta gidansu. Da Allah wannan mata za ta yi gaba da kai? Iyayenta za su yi gaba da kai? Ba za su yi gaba da kai ba. Idan kai jarumi ne sosai ma, izala ka sha sosai, ba kurba kai ba, ka kwankwada, ka kwankwadi sunna, to sai ka zo masallaci da an yi sallah asuba, ka ce jama'a kashe microphone da Allah, yana da wani jawabi. Sai ka miƙe ka ce jama'a, idan ba ku manta ba, akwai mata ta Talatu, yar gidan Alhaji na Ta'ala. Ce ƙwarai mun gane ta. In kun tuna, mun yi aure da ita shekarar mu kaza, yaran mu kaza. To auren mu dai Allah ya kawo ƙarshen sa. Sanda auren ya mutu, na kafa liman da ladan sun zama shaida. Haka ne liman? Liman ya ce eh, haka ne. To kuma ta bi sunna, kun san dama mace ce mai son addini, ta zauna a ɗakinta, ta yi idda, ta kammala. Yanzu za ta koma gida. Da idda ta ƙare, na sake samun liman da ladan, na kafa su a matsayin shaida. To sai nake gani maimakon yanzu in ɗebe ta da kayanta in kai gidansu, ban san halin da mahaifinsa yake da ciki ba. Uwata ma an ce tana da hawan jini, ba za ta so a saki ƴarta ba, hawan jinin ta ƙarshe tashi a samu matsala a sanadiyar wannan. Da Allah a cikin ku idan akwai wanda ke ganin zai taimake mu ya rufa mana asiri ya aure ta, to ni zan yi jagoranci. Idan aka je muka samu iyayenta suka amince aka ɗaura aure, kun ga idan muka kwashi kayanta sai muka yi sabon ɗakin mijinta, mu ɗauki amarya, maimakon mu kai wacce aka sake bazawara gida, sai zama amarya ce za mu kai ɗakin mijinta. Don Allah in akwai wanda yake gani, ni dai a shirye nake zan yi jagoranci. To daga nan sai a samu ɗan kwamitin masallaci ya sha sunna ya ƙoshi, sai daga hannu ya ce to ni ina ciki. Sai a yi kwamiti har da tsohon mijin, a je a samu uban a ce to gashi gashi, amma yanzu mun zo da sabon miji da ya ka amince. Uba ya ce na amince, Allah muku albarka. Daga nan sai a ɗaura aure.
In aka ɗauke ta daga gidan mijinta ne sai kita, sai a kai ta ina? Sai a kai gidan sabon mijinta. Don Allah, za a samu gaba tsakanin musulmai? Za a samu rashin mutunci? Uban zai daina ganin mijin da daraja? Uwar za ta daina ganin mijin da daraja? Wannan matar za ta daina ganin tsohon mijinta da daraja? Saboda an bi me? An bi shari'a. To amma wannan sunnar ban sani ba ko akwai wanda ya taɓa dabbaka ta a masallacin. O, babu wanda ya dabbaka. Ba ma fata ta taso, ba ma fata. Allah kar ka nuna mana mutuwar aure. Amma duk ran da kaddara ta riga fata, ku daure ku bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku bi sunnar Manzon Allah? Duk wanda ya yi wa Allah alƙawari ya ce Allahu akbar. In Allah ya yarda, da haka da haka sai mu wuce aljanna ranar tashin alkiyama. Ka sake mace, wataƙila akwai yaya tsakanin, wataƙila tana da ciki. Ya za a yi da cikin? Ya za a yi da yayan? Wannan shine darasinmu na gaba idan Allah ya ba mu dama muka sake dawo wannan masallaci. Za mu yi magana akan abin da ya shafi shayarwa. Ka sake mace kawai ka ƙwace ɗan, ko kuma ita criminal ta je ta makale da yaron. Kullum ta tara maka bil, ta ce wallahi bai da lafiya, yana jante, yanzu ma tari yake yi, an rubuto magani, ka san yadda Abuja nan take, naira 700 da kawai ta karɓe maka kuɗaɗe. Yau ta karɓi 30,000, gobe ta karɓi 20, shikenan ta mai da kai ATM da yaron take amfani take tatsar ka. Yana faruwa ko bai faruwa? Duk waɗannan hukunce hukuncen Allah ya magana da su a Qur'ani mai girma. Ran da Allah ya ba mu iko a nan gurin za mu dora, amma yanzu zan dakata a daidai wannan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.